Ganin irin ƙarancin malaman da ake fama da su a makarantun nan da ke ƙarƙashin hukumar kula da makarantun nan 'ya'ya mata guda 46 da ke jihar Zamfara. Haka ya sa hukumar ta yunƙurin ɗaukar malamai domin cike gurbin da hukumar ke kamfarsu a dukkan makarantun da ke ƙarƙashin hukumar, wanda bayan neman izinin ɗaukar malaman, hukumar ta yi shelar neman malamai na ɓangaren kimiyya da fasaha da harsuna, wanda su ne mafi yawan malaman da hukumar ke kamfarsu. Tun farko dai, kafin a fara tantance wanda suka nuna sha'awar neman aikin malantar a hukumar, an gayyato babbar sakatariyar zartarwa ta hukumar, Hajiya Amina Ahmad Abubakar Gusau, wadda ta fara godiya ga gwamnatin Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun a kan dama da ya baiwa hukumar na ɗaukar waɗannan malamai. Haka zalika, ta ƙara bayyana irin buƙatar da hukumar take fama da ita ta kamfar malamai, tare da kira ga waɗanda aka ɗauka ɗin da su yi aiki da damar da suka samu domin ciyar da jihar a gaba.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana a yau 18 ga Nuwamba, inda mun ɗauko recruitment exercise. Yau ta kai mu ga za mu gudanar da interview da other documentation exercises, insha Allahu. Na yi farin ciki bayan mun samu approval daga mai daraja gwamna, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasa Hausa, Shatiman Daular Usmaniya. Muna godiya gare shi because wannan taron da muka yi yau domin ɗaukar ma'aikata bai yiwu ba sai da muka samu dama, shi ma ya ba mu dama, ya saurare mu, ya ji bukatunmu na samar ma wannan hukuma malamai ingantacci waɗanda suka ansa sunan malamai da yardar Ubangiji. Mun gode mishi, kuma muna fatar wannan dama da ya bamu ba za mu ba shi kunya ba idan muka shigo cikin wannan ma'aikata. Kamar yadda aka san sunan ma'aikatanmu da malamanta wurin jajircewa, kowa ya sani idan aka ce board board ake magana, waɗanda suke ƙarƙashin ministry, Female Education Board takan zo na ɗaya a kowane fanni, insha Allah. Saboda haka da muka kai mai korafi muna buƙatar malamai a cikin makarantunmu na mata, kowa ya sani shi ba mutum ne mai wasa da abin da ya shafi ilimi ba, musamman kuma na 'ya'ya mata. Ya ba da dama, ya ce a zakulo malamai. Ko da muka yi zagayen makarantunmu, mun tarar da wa'yansu mutane waɗanda suke masu passion ne ga al'amarin karantarwa, kuma sun kasance a cikin system na makarantunmu suna ba da tasu gudunmuwa al'ummance daga bangaren da suka fito a matsayinsu na volunteers. Mun yi la'akari da su, kuma mun sanar da mai daraja gwamna, ya jinjina masu, ya ce a cikin recruitment exercise da za mu yi, mu tabbatar wa'annan bayan Allah da suka ce ba tare da an biya su ba suna nan suna mana aiki shekara da shekaru, ya ce to wannan minimum wage da za a yi ba za a wuce su ba, mu tabbatar mun shigar da su da yardar Ubangiji. Kuma alhamdulillahi mun gayyato su, shaidu ne su, suna nan tare da muwa. Kuma ina so in faɗakar akan yadda za mu gudanar da aikinmu. Mun san mun yi sanarwa, kun fito, kun amshi forms, kun yi cike-cike. Yau ranar exercise ce. Kamar yadda muka faɗa, muna neman malamai waɗanda suke ta ɓangaren kimiyya, kuma na san yawancin ku da daman ku nan waɗanda suka fito daga nan ne, because criteria ce wadda muka saka, kuma insha Allah bisa gare ta za mu yi aiki. Ba mu da matsala. Waɗanda suke wannan aikin gogaggin mutane ne, jajirtacci. Idan akwai wani korafi ko wani damuwa, shirye suke su karɓe shi kuma su gudanar da wannan aikin yadda ya kamata. Ina so in yi amfani da wannan dama, yayin da Allah ya nuna muku kun shigo kuna aiki tare da muwa, ku kasance masu adalci. Shi malami an san shi, ba magana ce ta karatu kawai ba ko karantarwa, magana ce ta inganta da tarbiyya al'umma, domin mu ne steering na juya al'umma ta tafi daidai. A cikin wannan yanayi da muke, mun san akwai kalubale ga harkar tarbiyya. To kuma an zo an hannunta mana 'ya'ya mata, amana gare mu. Don haka ya Allah, malamai maza ne mu ko malamai mata ne, mu sani nauyi ya rataya a kanmu, ba na karantar da 'ya'yanmu ba, har da gudanar da tarbiyyarsu. Muna fata da kuka same mu cikin suna mai ɗaukaka Na ganin muna aikinmu cikin mutunci da samun yabo a ko da yaushe, za ku kasance ku zama mun yi sustaining wannan suna a wannan board in tare da kuwa. Ina yi muku fatan alkhairi. Ina fatan za mu kasance da ku a matsayin ku na ba su ba da haɗin kai zuwa ga daraktocinmu, zuwa ga sauran kwamitin da za ku samu kanku, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da wannan hukuma ta mu gaba, insha Allahu. Da haka nake cewa ina muku congratulations. Insha Allahu za ku kasance da mu cikin ba da haɗin kai da kuma goyon baya. Allah ya taimaka.
Kafin fara tantancewar, sai da aka gayyaci daraktan mulki, Hajiya Zinatu Sa'ad Ɗan Baba, wadda ta yi jawabin maraba da baki.
Kamar yadda kuka sani, approval ce mai girma HE ya bada in His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shattiman Daular Usmaniya, Bardan Ƙasa Hausa. Muna godiya kwarai da gaske da wannan damar da ya bamu ta ɗaukan ma'aikata a bisa ga jagorancin mai girma ES. Muna godiya, sannan kuma muna ma kowa maraba. Assalamu alaikum.
Sai kuma Darakta Quality Assurance, Malam Sa'adu Ibrahim Moriki, wanda ya yi bayani irin nau'o'i na malaman da hukumar take kamfarsu.
Wato duk da kake son ka zauna lahiya, to shine idan za ka yi, ka yi ƙoƙari ka tabbatar da duk abin da za ka yi mai inganci za ka yi. To ta haka nan za ka yi zaman ka lahiya, ba ka samun korafi ga kowa, ko kuma dai shi wanda ka son ya korafi ba ka hana shi, amma dai gwargwadon hali ko ya mutane za su yin korafi, in ka samu about 70% na mutane sun ka yaba aikin da ka yi, to ka yi nasara. To interview gaskiya hanya ce wadda ake bi ta tantance mutane wanda sun cincinta su zanna classroom. Sannan kuma sai da aka yi zama da ES, ita ta ba da shawarwari masu kyawu, ganin da ta shigo babu malamai masu karantar da sciences da languages in most of our schools. Ta ba da dama, ta ce a rubuta, insha Allah za a samu dama a ɗauki malamai masu karantar da sciences a gani. In Allah ya yarda, abinda ake son a cimma na yaran musu don suna karanta sciences, 'yan mata, to za a cimma wannan gacin. Ta haka ne an ka samu an ka rubuta, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba dama yanzu ga za mu interview. Sannan abu na biyu da a ciki shine interviewers, duk wanda ya shigo ya ba da original credentials ne ga ES ta fara dubawa. Idan ES ta duba, waɗanda annan sama suka duba is enough, sai mu ba da dama ga wanda interview ya ci gaba da interview. In an gama interview, dama kun san forms ɗin mutane da fayilolin mutane su daga 'yan admin, sai mu ɗauki form ɗinmu sai mu ba su, su gane ki fayil ɗin mutum ko form ɗin mutum su sa gare shi. In sun ka sa mai, su masu documentation su kuma sai su ci gaba su tafi shi mashi documentation. Documentation the sense that a ta yi a anshi computer number ɗinka ko ya anshi mai ake kiranta bank details ɗinka da duk abin da ya kamata a ansa. In an gama, mun gama da kai, sai ka jira sakamako daga abin da zai gudana. Iyaka abin da mu yi kenan. Haƙƙi na interview mu, haƙƙi na document abin ga file process admin, haƙƙi na documentation su director finance. Wata haka nake cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki Allah ya sa mu gama aikin ga lahiya. Ubangiji Maɗaukakin Sarki Allah shi kare mu daga miyagun ƙorofa wanda za sa a gaba mai daidai ba. Ko mu ɗin ma Ubangiji Allah ya sa mu daidai. Assalamu alaikum.
Sai kuma aka gayyato Darakta School Management, Aliyu Abdullahi Kwatarkwashi, wanda ya yi bayani dalla-dalla a kan irin faɗi tashi da hukumar ta yi tun shekarun baya na ganin ta samu cika gurbin malaman da take kamfarsu, amma bata samu dacewa ba sai a wannan lokaci.
A gurguje nake so in amfani da wannan dama a madadin hukumar wannan Ilimin mata ta jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin Hajiya Amina Ahmad Gusau da dukkan ma'aikatanta gabaki ɗaya, mu mika mu ga Allah Subhanahu Wata'ala da ya raya maka wannan wuri. Sannan godiya mara iyaka zuwa ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shattiman Daular Usmaniya, Gwarzon ƙasar Hausa. Hakika dole ne mai godiya gare shi domin ya raya wannan ma'aikata. Abun sanin mu ne, shekarun baya an ta wannan ƙoƙari a samu dama a ɗauki ma'aikata, to gaskiya ba a same ta ba. Amma lokacin wannan mulki, lokacin wannan gwamna, ya ba mu dama, wanda suka mutu da wanda suka ba aiki mun yi replacement, ba kashi ɗaya ba, kashi biyu ba, kashi uku ba. Kuma yanzu bisa muhimmancin shi da ƙoƙari irin na ita sakatariyar zartarwa, domin da Allah ya bata wannan mukami, kun sani mun zagaya makarantunmu ga baki ɗaya jihar Zamfara, ta iske malamai waɗanda suke sun yi spending years suna aiki volunteering amma babu albashi. Bisa wannan ta yi alkawali cewa za ta yi ƙoƙari ta samu cewa an samu masu wannan gurbi su shiga domin su ma su more wannan tahiya ta gwamnati. To cike da Allah aka zo aka yi memo, kuma ta yi ƙoƙari ta shiga ta hita, a Allah ya sa wannan memo yanzu ya zama reality. Gashi nan mun kira mutane, mafi yawancin su volunteer teachers ne daga makarantunmu guda 46 ko da muke da su na mata. So wannan shine nake son ƙara tabbatarwa cewa mu sani wannan interview specifically an yi ta domin a taimaki su na malamai wanda suka shekaru da dama suna aiki babu albashi. To yanzu dama ce gwamnati ta ba da a ɗauko su. Sannan kuma mafi yawancinsu wanda ke da darussa ne na kimiyya, wato science subjects. Saboda ka interview ta bana za ta sha bamban da ta sauran shekaru. Sauran shekaru muna yi ne mu yi arts, mu yi humanities, mu yi sciences. To yanzu purely science ne za mu yi. A na san darakta mai kula da ingancin malamai da gudanarwa ya faɗi ƙa'ida, amma ina son ɗan ƙara muna. Mun sani ba yau muka saba interview ba. Muna da subject inspectors, ko me ake ce masu yanzu?
Evaluators.
Eh?
Subject evaluators.
Evaluators now. So kowa ya san subject ɗin da yake kula da shi. Da haka idan candidate ko applicant ya shigo, bayan ya gaisa da ES, ya gaisa da manyan baki, ya present takardu yadda darakta ya ce, to sai shi panel interviewer zai ci gaba da yi mashi bayanai. Idan ya ƙare mintota da yawa saboda lokaci, za a yi assessing nashi, general assessment. Idan aka yi general assessment, wanda ke nan panel za su ce ya cancanta ko kuma yana da nakasu. Aka yi arriving at a position, to sannan sai a sa ga file ɗin shi. Kuma kirana na ƙarshe ga mu da za mu yi interview ɗin ko kuma waɗanda za su gabatar da interview ɗin nan, mai kamanta mu hidda son rai, mu yi gwargwado abin da zai taimake mu, ya taimaki jihar mu, sannan ya taimaki ɗayan ga namu da muka kawo domin su gabatar da wannan interview. Da fata Allah shi mana jagora, kuma Allah ya sa mu kare lafiya cikin nasara. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Dukansu waɗanda suka samu cin gajiyar wannan shiri bayan sun shafe shekaru suna karantarwa kyauta a waɗannan makarantun nan sun yi godiya da irin wannan damar da aka ba su na samun zama cikakkun malamai.
Rajim bismillahir rahmanir rahim. Sunana Halima Ibrahim daga Girls Focal Primary School Bungudu. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Mun ɗauki tsawon lokaci kusan shekara ta 6 zuwa 7 ina karantawa Girls Focal Primary School Bungudu a matsayin volunteer. Amma yanzu alhamdulillah ina sa ran insha Allahu zan zama a matsayin permanent and pensionable teacher. Muna godiya ga gwamnan jihar Zamfara, Allah ya saka da alheri.
Shin ɗalibai wanda shi ma malami ne da inda ka fito, to duba da irin wannan abu ya ce ya dace a ce su ma malamai an diba masu. So muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya jagoranci a cikin wannan tafiya.
To a
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.